إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Alhamis, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratu Safat. Mun fara magana jiya akan shajaratu zaqqum. Yau za mu tashi a zalika khairun nuzulan am shajaratu zaqqum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Allah ya ce a zalika khairun nuzulan, yanzu wannan abu da aka faɗi na aljanna shi ya fi alkhairi a matsayin abincin tarbon baƙi, a matsayin masauki, a matsayin abincin da ake tanadi ga baƙi na wancan abin da aka faɗi na 'yan aljanna, am shajaratu zaqqum, ko kuma wannan bishiya ta azzaqum wadda muka fara bayanin ta jiya. Allah ya ce inna ja'alnaha fitnatan lizalimin, lalle mun sanya ta fitina ga azzalumai. Ni karanta muku abin da Qatada rahmatullahi alaihi ya ce an ambaci shajaratu zaqqum faftatana biha ahlul dalala, sai ma'abuta bata mushrikan Makka suka fitinu da ita, suka dinga kawo hujja ta hankali cewa da qalu, suka ce sahibukum yunabbi'ukum anna fi nari shajara, suka ce mutumin ku abokin ku, suna nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, cewa yana ba ku labarin cewa cikin wuta akwai bishiya, wannaru ta'kulu shajar, ga kuma ita wuta tana cin bishiyoyi. Abu Jahal ya ce a kawo mai dabino, aka kawo mai dabino, aka kawo mai nono, sai ya hada, sai ya ce inna mazzaqumu at-tamru waz-zabad atazaqamuhu. Ya ce ana ce ma zaqum ile dabino ne da nono ya hada su azzaqum. Don haka sai ya hada zabino da nono sai ya tauna, sai ya ce wannan shine zaqum, ga yanayin yanzu ina ta zankama shi. Bai san zai zankama shi ba, shine ya ce ga yanayin, ya ce inna mazzaqumu tamru wazzabad atazaqamuhu. Kuma zai ɗanɗana shi ranar lahira. Don haka sai Allah ce inna ja'alnaha fitnatan lil-zalimin, mu mun sanya ta fitina ga azzalumai. To yanzu kun ga yadda kafirai ka kallon lamura, an ce akwai bishiya cikin wuta, su suna tunanin cewa bishiya ya za a yi ta kasance cikin wuta. To za ku je yadda masu imani ka yi. Hadisi ya inganta cikin Sunan Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah yadda ya cancanta a ji tsoron shi. Falau anna qatratan min az-zaqumi qatarat fi bihari dunya, da wani igo na az-zaqum ya fado cikin gulaben duniya, la afsadat ala ahli al-ardi ma'ayishahum, da ta lalata ma duk wanda a duniya bayan ƙasa, da ta lalata mai a abincin shi, da duk abinci baya ciyuwa, inda sansa mai ɗaya zai faɗo na azzaqum ya shiga cikin duniya, da duk abincin bai ciyuwa. Fa kaifa biman takunu ta'amuhu, Annabi ya ce to ya za a yi da wanda ita abinci ne? Don haka ku ji tsoron Allah yadda ya kamata a ji tsoron shi, domin kada zaqqum ta kasance abincinku wanda in sansa mai ɗaya ya faɗo a duniya, in sansa mai ɗaya ya faɗo a duniya, to zai halaka duk abincin duniya, ya kasance mutane ba su iya ci abinci yadda ɗanɗano zai canza.
Don haka wannan shine tsakanin muminai da waɗanda ba muminai ba. In Allah ya faɗi abu, abin da ake so su fahimta, akwai wannan bishiya a lahira a cikin wutar jahannama wadda ke da wahalar tauna, wadda ke da ɗaci, wadda take masiba ga masu cinta, wadda hanjayensu suke yankewa in sun ci ta. Wannan sai sa su ji tsoron Allah su yi tauhidi. Sai suka yi akasin haka, sai suka ɗauko shi daga wani gefe na tunani, amfani da hankali da sauransu. An ce wani ya zo yana karantar da nahawu, sai ya ba da misali da daraba Zaidun Amran, cewa Zaidu ya bugi Amru. Ana so a gaya mai wannan shine fa'ili, wannan shine maf'ulun bihi. Da Larabci wanda ya yi bugu shi yake tahowa da dhamma da rufa. Kaga daraba Zaidun, Zaidun ya bugi Amran, Amr, kaga Amru aka buga. Sai ce limadha darabahu, misa ya bugai? Saka ce mai ba abin da ake so ka gane misali ne. Sai ce kana nufin bai bugai ba kenan? Sai ce ni kan na wadatu da ilmin da aka fara da ƙarya, da zuwa da aka fara da ƙarya zai ya bugi Amru. To kaga wannan shi duk da wannan nashi mai sauƙi ne, kuma kila yana da gaskiya, amma dai ya fahimci abin da ba shi aka son ya fahimta ba. To su mushrikan Makka nasu ya fi muni, tunda Allah ne suke gitta ma, Allah ne suke kwance ma magana, Allah ne suke amfani da hankali akan maganar da yayi. Allah ya ce innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Lalle wata bishiya ce da take fita daga asalin wutar jahannama. Anan ne wutar jahim, nan ne asalin inda take. Qal'uha ka'annahu ru'usu shayatin. ‘Ya'yan itacenta kamar kan shaitan. Jiya mun bayyana domin a nuna muninta sai aka kamanta ta da abin da shi ma ba a san shi ba, babu wanda ya taɓa ganin shaitan balle ya sanya da kan shi yake, amma sai aka siffanta saboda ya tabbata cikin kawuna cewa shaitan ba abin ƙwarai ba ne, don haka kan shi ba abin ƙwarai ba ne, don haka mugun abu ne. Sai Allah ya ce fa innahum la'akiluna minha.
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Allah ya ce fa innahum la'akiluna minha, su ‘yan wuta lalle za su ci daga wannan bishiya ta azzaqum. Na? Ya tsallake aya?
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Thumma inna.
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Allah ya ce fa innahum la'akiluna minha, lalle su ‘yan wuta za su ci daga wannan bishiyar ta azzaqum, tunda sun yi musu, sun yi izgili da ita, to izgilin da suka yi bai sa ya kasance babu ta ba, bai sa a kuranye ta ba, bai sa a fidda ita ba. Lalle za su ci ciki, famali'una min halbutun, kuma za su cika cikkunan su daga ita. Cika ciki shi kan shi ba siffa ce ta yabo ba. Annabi sallallahu alaihi ya ce mumini ya ishi mumini yan lomomi da yake tsayuwa da su, in babu makawa ya 1/3 na abincin shi, 1/3 na abin shan shi, 1/3 na numfashin shi. A likitance cika ciki a cika tab ba abin ƙwarai ba ne, don shi aka siffanta su da shi a nan. Fa innahum la'akiluna minha, lalle su mushrikan Makka da sauran kafirai da suke karyatawa za su ci daga wannan bishiyar ta azzaqum. Famali'una minha albutun, kuma za su cika cikkunan su daga wannan bishiya. Thumma inna lahum alaiha la shauban min hamim, sannan za a haɗa musu da wani gauraye na hamim, na ruwan zafi wanda shi za su sha. Ruwan zafi da ruwan kurji shi ake haɗawa a ba su in sun gama cin bishiyar zaƙum, sannan sai su sha shi a matsayin abin sha. Thumma inna marji'ahum da ilal jahim, sannan in sun gama ci sun gama sha sai a mai da su wutar jahim. Kamar lokacin da za su ci, to za a su zo saboda ɗaci da wahala ta haɗiyar zaƙum, da ɗaci da wahala da ake so su ci na haɗiyar ruwan, sai kasance wannan ma ya mantar da su da cewa cikin jahim suke. In sun gama sai a koma iza su cikin jahim, sai kasance wahala bisa wahala. Duk wanda aka tsarsuwa daga shiga wuta shi ya samu babban rabo. Komi wahalar da ya yi a duniya, komi walakancin da ya sha a duniya, komi taskun da ya sha a duniya, komi zafin rana da ya sha a duniya, Allah ka tsare mu daga wuta. Sai Allah ya ce mi innahum alfaw.
إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون.
Sai Allah ya ce innahum alfaw aba'ahum dallin, lalle su sun sami iyayensu a ɓace, iyayensu da suka isko su sun isko suna bautar gumaka. To da manzo ya zo musu, maimakon su ba abin da suka iske iyayensu na bisa, su kama abin da manzo ya zo musu da shi, fahum ala atharihim yuhra'un, sai suka kasance a gurabun iyayen suke sauri suna biya. Iyayen suna bautar gunki, su ma suna bautar gunki. Don haka cewa an isko iyaye da kakanni suna abu ba hujja ba ne, kuma wannan shine hujjar maras hujja. Kuma Allah ga yayi ta soke ta a cikin Qur'ani cewa dalilin da za su ci zaqqum, dalilin da za su sha ruwa wannan garwaye na ruwan zafi hamim, garwaye na ruwan zafi da ruwan kurji, saboda sun iski iyayensu akan bata kuma suka yi saurin biyar gurabin da suka iski iyayensu akai. Saboda haka cewa mun isko tun shekara kaza ana yi, kwatta su haka isko ana yi ba hujja ba ne. Abinda an hujja, mi ya tabbata a Qur'ani, mi ya tabbata a sunna, mi magabata suka kasance suna yi kafin a zo a canza a mai da shi. Don shi mun ji daɗi ƙwarai da gaske da aka fito da layyar tantabaru, kuma daga baya aka tsayar da ita. Duk wanda ya taso shekarar ko 30 ne bai san wani layyar tantabaru ba, daga baya aka ƙirƙire ta. Amma da aka shiga ana wa mutane wa'azi cewa ba daidai ba ne ranar Ashura a aza layya, babu layya, ba a layya da tantabaru. Aka dinga wa mutane wa'azi, iyaye suka daina. Da bayan shekara 30 40 wani zai ce ko da muka taso haka muka isko ana yi. Kawai abin da kan fara yi, an fara wannan layyar ta tantabaru wuraren 2012 2013. To za ta koma addini a ce tun sadda muka taso, tun yaushe ne 2012 ne, wanda ya zo kafin sannan bai san da ita ba. Don ka ji tsoro kada ka ƙirƙiri bidi'a, kada ka ƙirƙiri abin da daga baya a zo ana yi ya zama addini. Mutane an zo an yi musu wa'azi, aka kawo musu aya, aka kawo musu hadisi, aka nuna musu wani abin bai inganta ba, su ce ai sun isko ana yi, kuma yanzu kai ka ƙirƙire shi. Yanzu ji mutanen Makka, zaƙum ɗin nan da za su ci da ruwan zafin nan, saboda sun iski iyayensu akan ɓata, su kuma ga manzo ya zo sai suka kiya, sai suka bi abin da iyayensu. Tun farko mun karanta awa aba unal awwalun, uwayenmu na farko fa, wato su suna da wani attachment da uwayensu, ba laifi ba ne attachment da iyaye, amma in ya kasance akan ɓata, akan abin da ba daidai ba, to lokacin yake laifi. Haka in ka taso gidanku ka iske ana bid'a, ka iske ana ba daidai ba, ba daidai ba ne ka bi, ka ce haka isko iyayenka, haka ka isko gidanku. Ko da yaushe in dai addini za ka yi, ko da yaushe in dai rayuwa za ka yi, to ka bincika mi ya tabbata a littafin Allah, mi ya tabbata a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, da haka ɗai aka samun tsira. Amma in ka samu iyayenka bisa hanya ta ƙwarai, ka same su bisa ga salaha, za ka same su bisa addini, to abin alfahari ne kai ka bi haka. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Duk wanda suke aikin ƙwarai, duk wanda suke aikin ƙwarai, ƴaƴa suka zo da jikoki suka iski iyaye akan aikin ƙwarai, to nasara bisa nasara. In an je ranar alkiyama, idan uba ya cincinci aljanna sama ta 100, ɗa yana sama ta biyu, sai Allah ce sai mu kai mai ɗa ne can, albarkar uban ya bi Allah, ɗan ya bi Allah, sai ya kasance an kai ɗa inda uba. Albarkar ɗan ya bi Allah fiye da uban, sai ɗa sama ta 100, uba aljanna kenan sama ta 100, ɗa sama ta biyu aljanna hawa na biyu, uba hawa na biyu, sai a ɗauki uban a kai inda ɗan shi ma, da ko uba ko ɗa wanda ya fi salaha, in duk sun kasance suna da salaha, wanda ya samu maɗaukakiyar aljanna, to ɗayan da ya samu ta ƙasa, alhaqna bihim zurriyatahum, za a ɗauki wannan zuriya. Zuriya tana nufin iyaye da kakanni, tana nufin 'ya'ya da jikoki, sai a ɗauka sai a kai mai sama, sai ya kasance a kai mai inda yake a aljanna. Don haka abin alfahari ne ka samu iyayenka a daidai, abin alfahari ne ka samu iyayenka a sunna, abin jin daɗi ne ka samu iyayenka a addini, kai ma ka bi su a addini. In naka yafi nasu kyau, in nasu yafi naka kyau, ya je lahira ɗaya zai ceci ɗaya, sai kasance sanadiyar shi Allah ya kai shi sama. Amma ka iske su akan bata, in ka iske su akan bata, ba ku ga Annabi Ibrahim ba da ya iske iyaye ne akan bata, mi yayi? Kokarin ya jawo su, ya jawo hankalin su, ba ƙoƙarin ya ce ya iske su akan bata don haka bata zai yi ba. Lokacin da Abu Talib zai rasuwa, wanda yake shi ya riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana bisa shimfiɗar rasuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam iske shi, ya ce ya am qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha indallah. Ka ce la ilaha illa, ka biyo ni, Ka faɗi wata kalima da zan kafa hujja da ita inda Allah, in ce Allah ka kai mai alƙawarin wanda ya ce la ilaha illallah, wanda kalima ce ta ƙarshe duniya ta kasance la ilaha illallah zai shiga aljanna. Haka ake so a yi. Duk wanda ka isko wanda kake da alaka da shi ba daidai ba, to ka yi ƙoƙari ka gyara mai. Amma ka zamna ka bi shi haka tunda yana ba daidai ba, kai ma ka yi ba daidai ba, to lahira shi ke sa a ci bishiya ta azzaƙum kuma a sha ruwa na alhamim. Allah ka yafe muna, Allah ka gafarta muna, Allah ka shiryar da mu. Sai Allah ya ce wala qad dhalla qablahum.
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين. ولقد أرسلنا فيهم منذرين. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Illa ibadallah.
إلا عباد الله المخلصين.
Sai Allah ya ce ba mutanen Makka ɗaya suka fara wannan ba. Wala qad dhalla qablahum aktharul awwalin. Kafin mutanen Makka mafi yawan mutanen farko su ma sun ɓace. Mafi yawan mutanen farko sun ɓace. Don haka har zuwa yanzu mafi yawa ba su ne musulmi ba. Yanzu a duniya ana hasashen mutum biliyan 8 da wani abu, musulmi cikinsu mutum biliyan 2 da wani abu ne. Don kada ka ruɗu da yawa. Kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk mutanen da aka aiko ma manzanni da annabawa tun daga farko, tun daga Annabi Nuhu, da yanzu shi Allah zai ba mu kissa ta in mun tashi, har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mafi yawa ba su shirya ba. Wala qad dhalla qablahum aktharul awwalin. Mafi yawan mutane na farko kafin mutanen Makka duk sun kasance batattu ne. Wala qad arsalna fihim munzirina. Kuma fa su mutanen nan da suka bata mun aiko musu manzanni. Manzanni sun zo sun kira su, manzanni sun zo sun jawo hankalinsu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi Abdullah bin Abbas, ya ce ya ga annabiya wa ma'ahu rajula wa rajulan wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahad. Ya ce da ya gi Isa jima'i an gwada mai wani annabi daga shi sai mutum ɗaya kawai. Annabi ya zo ya shekara da shekaru yana kiran mutane, babu wanda ya imani da shi sai mutum ɗaya. Wani annabi ya zo ya shekara da shekaru yana kira, babu wanda ya imani da shi sai mutum biyu. Wani annabi ya zo shekara da shekaru yana kira, ko mutum ɗaya bai samu ya yi imani da shi ba. Don haka yawa ba hujja ba ne, cewa taron su ya yi yawa ko taron su ya fi kaza ba hujja ba ne. Yawa in Allah ya ambata cikin Qur'ani mafi yawa ne yana ambato ne akan bata. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun. Mafi yawan mutane ba su sani ba, mafi yawan mutane ba su hankalta ba. Don haka ka biye ma yawa, ka biye ma daidai. In kana daidai ko kai ɗaya ne to kai ne jama'a. Sai dai kakkar da zama daidai a yau face kana da magabata da suke wannan hanya. In misali wani abu ne ka ɗauko, ita jama'a rahama ce, ita jama'a daidai ne, to amma jama'ar da abbata su ne ake suka. Amma jama'ar da abbisa sunna, jama'ar da abbisa daidai, wanda yake yau baka iya tahowa da wani abu sabo wanda magabata ba su bisa, to wannan ne in ka ba abin da magabata suke bisa a ce kayi bata, domin magabatan ba su ne mafi yawa ba, ko a wannan lokacin su ne 'yan kaɗan. Don haka biyar su shine daidai. Don haka ka kiyaye. Yau duniya a ce maka ai in ka je taron 'yan gidan giya yawa gare, in ka je taron 'yan kaza, in ka je taron bidi'a yawa gare, in hito taron muzahara an kashe Husaini yawa gare, duk wannan ba daidai ba ne. Don haka duk wannan bai sa ka ga yawan mutane ya kasance ka bi su, ba shine daidai ba. Ba abin da a daidai shine abin da magabata suke bisa. Don haka abin da a jama'a da musulunci ke kira cewa yadullahi ma'al jama'a shine mutanen da a daidai. Abinda ba a so ka hita kai ɗai, ya kasance cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa sahabbai zuwa tabi'ai ga fahimtar kowa, sai yau sai ka riƙe wata aya da hadisi ka ce kai ga yadda ka fahimce ta. In ka duk yadda ka fahimce ta, in baka da magabata da suka fahimce ta, to fahimtar ba daidai ba ce. Amma magabatan su ake ce ma jama'a, ko mutum nawa ne, ko in dai suna akan kitabu wa sunna su ake ce ma jama'a. Don haka yawan jama'a, taron jama'a kan bata ba daidai ba ne. Wala qad dalla qablahum aktharul awwalin. Kafin mutanen Makka mafi yawan mutanen farko sun halaka. Allah ce wala qad arsalna fihim munzirina, kuma haƙiƙa mun aika musu masu gargaɗi. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allaha wajtanibu at-taghut. Dukkanin su an aika musu manzo. Daga Annabi Nuhu alaihi salam aka fara shirka. Kafin Annabi Nuhu ba a buƙatar manzo, domin mutane suna bisa fitara, suna bisa daidai. A lokacin shi aka fara shirka, a lokacin shi Allah ya fara aika manzanni. Kowace al'umma sai da ya aika mata manzo. Don haka aika musu manzo, amma ba su yi amfani da abin da manzon ya zo musu da shi ba, ba su yi amfani da abin da manzanni suka zo musu da shi ba, don haka suka ɓace. Sai Allah ce fanzur kaifa kana aqibatul munzirin.
Dibi yadda ƙarshen waɗanda aka wa gargaɗi ba su bi ba ya kasance. Mutanen da aka wa gargaɗi ba su bi ba, ƙarshen su sai kasance an halaka su, an dammarar da su. Ƙarshen su ya kasance su ne za su shiga wuta su ci shajaratu zaqqum, su ne za su shiga wuta su sha shauban min hamim. Allah ya tsare mu da shajaratu zaqqum, ya tsare mu da shauban min hamim. Don haka munzarina, innal munzarina, waɗanda aka wa gargaɗi suna nan da yawa, kuma duk muna cikin munzarina. Duk an yi muna gargaɗi, sai dai mu muna fata ya kasance mun bi, saboda mu bayan annabawa sun yi muna gargaɗi, annabi ya yi muna gargaɗi, sai da ya ba mu misalai da Qur'ani da hadisai, sai da suka ba mu misalan waɗanda suka wuce na annabawa da irin gargaɗin da suka ba mutane, ga muna karantawa. Su yanzu al'ummomin da suka wuce ba su san al'ummomin da za su zo bayan su ba, amma mu da muka zo daga ƙarshe mun sani an yi mana gargaɗi, kuma mun ji waɗanda aka wa gargaɗi kafin mu, kuma da ba su yi amfani da gargaɗin ba, mun ji abubuwan da suka kasance gare su, kuma Allah ya ba mu labarin an je lahira ga yadda zai yi da su, ga yadda zai yi da wasu cikinmu waɗanda ba su bi ba. Don me ake gaya mana wannan? Domin mu ɗauki izina. Sannan mu masu gargaɗi cikinmu yawa gare su. Mallaman wannan al'umma suna da yawa kamar yadda annabawa suke a Banu Isra'ila. Ko da yaushe ka tafi ko ina mallamai akwai suna gargaɗi. Ko ina ka je, kowane lungu da sako na al'umma za ka samu mallamai da kowane yare kake ji. Za ka samu mallamai na wa'azi, suna jan hankali, suna kira zuwa ga Ƙur'ani, suna kira zuwa ga sunan Annabi sallallahu alaihi da wannan yaren. Don haka ba mu da uzuri in ba mu bi Allah ba. Sai Allah ya ce ka diba ka ga aqibatul munzarina, ƙarshen waɗanda aka kira ba su yi ba, illa ibadallahi al-mukhlasin, sai fa bayan Allah waɗanda Allah ya tsarkake su ne wanda suka bi kiran da aka yi musu. Wata waɗancan munzirina da suka zo, manzanni da suka zo suna gargaɗi, to waɗanda ɗaya suka tsira shine waɗanda suka bi su, shine illa ibadallahi al-mukhlasin, sai bayan Allah waɗanda Allah ya tsarkake. Wannan shine wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kaga innal insana, nau'in ɗan adam, lafi khusr, yana cikin hasara, sai Allah ya yi togiya sai ce illal ladina amanu. Shine nan fanzo kaifa kana aqibatul munzirin, sai Allah ya ce me? Illa ibadallahi al-mukhlasin. Ibadallahi al-mukhlasin shine wace illal ladina amanu wa amilus salihati. Allah ya sanya mu ciki. Sai Allah ya fara ba mu labarin annabawa. Dama sura ta zo akan tauhidi, kuma a tauhidi manyan abubuwan usulubin ta ɗauka na farko, ɗaya bisa ukunta na farko shine girmama Allah da faɗin girma nai, da shi ya halicci mala'iku, ya halicci aljannu, ya halicci sammai, ya halicci ƙasa, ya halicci, ya tambayi ɗan adam cewa da su da waɗannan abubuwan mafi girma halitta. Duk waɗannan zuwa yanzu komai da aka faɗi zuwa yanzu yana mana girman Allah, yadda yake da mushrikai, yadda yake da kafirai, yadda zai saka ma mu'minai in sun bi shi. To sashi na biyu na surar sai ya ɗauki wani uslubi kuma na gaya muna yadda aka yi da annabawa da waɗanda suka kangare musu, da annabawa da waɗanda suka kafirce musu, da yadda Allah ya ba da nasara ga annabawan akan waɗanda suka kangare musu. In mun gama sashe na ƙarshe sai ya tsarkake Allah daga abubuwan da ake nasabtawa gare shi na ya mala'iku ‘ya'ya ne, na ya halicci, ya haihu, da abubuwa na naƙasu da ake siffanta ma Allah. Shi wannan sura za ta rufe da shi. Haka yanzu mun gama 1/3 na ƙarshe na farko na abin da ke nuna girman Allah, 1/3 akan karantarwa na surar na girman nuna girman Allah. Duk da wannan da za mu shiga na labarin annabawa da yadda Allah ya tsarsar da su, yadda Allah ya ba su nasara, shi ma yana nuna girman Allah, domin Allah shi ke girman shi da ƙarfin shi yake sa ya tsarsar da annabawa ya ba su nasara akan maƙiyansu. Sai Allah ce wala qad nadana Nuhu.
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Allah ce wala qad nadana Nuhu, haƙiƙa annabi Nuhu ya kira mu, fala ni'mal mujibun, ma dalla da mu a matsayin masu ansawa. Game da Allah ya gaya mana cikin suratul Qamar, fada rabbahu anni maghlubun fantasir. Wannan shine kiran da ya ce ya Allah an rinjaye ni, ya Allah ka karɓa min. Shine Allah ya ce wala qad nadana Nuhu, haƙiƙa annabi Nuhu ya kira mu. Sai Allah ya yabi kai ne. Dama wannan sura suna cewa tana cikin sura wadda Allah ya fi kowace sura girmama kai ne ciki. Sai Allah ce falani imal mujibun, ma dalla da mu, Allah ka yabon kai ne, ma dalla da mu a matsayin masu karbawa. Don haka ya kai mai addu'a, Ya kai wanda adda bukatu, ya kai wanda ya shiga cikin damuwa, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Babu wani tare da Allah wanda ke iya tsarsar da mutum ya shiga cikin damuwa. Cikin abin da wannan kissa za ta nuna mana kenan. Allah ya ce hakika annabi Nuhu ya kira mu. Sai Allah ya ce fala ni'mal mujibun, ma dalla da mu a matsayin masu karbawa in an kira mu. Don haka duk damuwarka ka yi sujuda ka gaya ma Allah. Duk damuwarka ka keɓance da Allah ƙarshen dare ka gaya wa Allah. Allahu yafrahu, Allahu yaghdibu in tarakta su'alahu wa bani adama hina yus'alu yaghdibu. Cewa Allah yana fushi in ba a roƙai ba, amma ɗan adam in kai yawa cika shi da roƙo sai ya fushi da kai, sai ya gaji da kai. Ka zo jiya ya baka, ka zo jiya ya baka. Shi kuma Allah in ka zo yau ya baka, ka zo gobe ya baka, jibi baka zo ba sai Allah ya fushi da kai, ya ga kamar ka wadatu da gare shi. Don shi ma dalla da shi a matsayin mai karɓa. Don haka wanda adda wannan to bai kamata ya je wajen roƙon wani ba, musamman ga abubuwan da babu mai iya yin su sai Allah. Wani sai ya garzaya wajen kabari, wani sai ya garzaya bai ma je wajen kabarin ba sai a bashi sunan wani shehi ko a bashi sunan. Yanzu ji annabi Nuhu da yake cikin ulul azmi minar rusuli, da girma ne da ɗaukaka ta cikin annabawa, ina cikin ulul azmi biyan na farko, amma mi Allah ya ce wala qad nadana Nuhun, hakika mu annabi Nuhu ya kira. Da akwai wani wanda aka kira da annabi Nuhu sai ya kira kai ne. Yanzu duk wanda za a baka ka kira shi ya kai annabi Nuhu, wanda ake nuna maka sai addu'a ta bi ta wajen shi. Don haka ake yi, ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Sai a ce ai in ka kusance shi, su muna amfani da albarkar su ne. Ayi addu'a a ce a kai ma wane, wane ya kai ma wane, wane ya kai ma wane, wane ya kai ga manzo Allah, manzo Allah ya kai ga Allah. Kaga wannan abu yayi muni. Allah ya ce annabi Nuhu shi bai bi ta kowa ba. Wala qad nadana Nuhun, lalle haƙiƙa mu annabi Nuhu ya kira. Sai Allah ce fala ni'mal mujibun, ma dalla da mu a matsayin masu karɓawa yan kira mu. Don haka duk wanda ya shiga cikin tsanani, wanda ya shiga cikin matsatsi ya kira Allah. Kuma za mu ji can gaba Allah zai ba mu labarin annabawa in sun shiga tsanani shi suka kira. Za a ba mu kissan wani da ba annabi Nuhu ba shi ma. Sai Allah ya ce mai, sai Allah ya ce wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbil azim. Sai muka tsarsar da shi da iyalai ne daga bakin ciki babba da suka shiga. Malamai suka ce wala yunajji min al-azim illa azim, babu mai tsartasuwa daga babba sai babba. Don shi Allah ce mun tsartar da shi daga babbar damuwa da ya shiga ciki. Duk wannan domin ya nuna girman Allah, cewa Allah ne babba. Don shi komi girman damuwarka, ga damuwar da annabi Nuhu ya shiga, Allah ya siffanta ta da babbar damuwa ce, amma Allah ya ce sai muka tsartar da shi daga cikin wannan damuwa. Don haka babu damuwarka da tafi ƙarfin Allah, babu matsalar da za ka shiga da tafi ƙarfin Allah. Kai dai keɓance da shi. Allah abin da yake so ikhlasi. Kai kasance addu'arka ga baki ɗai take, kai kasance addu'arka ga jama'a kake gaya maka na kuka, kana musu kuka domin su tausaya ma. A'a, Allah yana son zuciya yaka dibi. Allah in ya ga zuciyarka, ya ga ka tabbata babu kowa sai shi, babu mai tsarsuwa sai shi, Allah zai tsarsar da kai. Domin wannan sai ta kasance karama gare ka. Mumine suna da karama da yawansu, sun yi ta shiga cikin damuwa, sun yi ta shiga cikin baƙin ciki, sun yi ta shiga cikin wasu buƙatu da suke da su. Idan suka yi ikhlasin addu'a, suka mai da kira zuwa ga Allah, sai Allah ya karɓa musu. Don haka Allah ya ce wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbil azim, muka tsarsar da shi da iyalai ne. Musu ne iyalai ne? Wanda suka yi imani da shi. Ya qala Nuhu rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih. Don haka annabi Nuhu da Allah ya mai wannan alƙawari, sai zan ɗanai Kan'ana bai bi shi ba, ya faɗa cikin ruwa, sai ce ya Allah, ɗana yana cikin iyalaina, kuma alƙawalinka shine gaskiya, kai ka fi masu hikima iya hikima. Sai Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika, ɗanka baya cikin iyalanka. Don haka iyalai ne su ne waɗanda suka yi imani. Don shi annabi ya ce wani da wani ba iyalai na ba ne, abin da iyalai na su ne muminai da waɗanda suka yi aikin ƙwarai. Don haka sai Allah ya tsarsar da annabi Nuhu da shi da waɗanda suka yi imani da shi, a nan su ne ahlahu. Don shi ko salati ake yi, cikin fassarar da aka wa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, cikin fassarar da aka yi mata shine iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam shine dukkanin mumini taqiyyi wanda ya bi Allah yana shiga cikin wa ala ali Muhammadin. Duk da ba ita ce fassara mafi ƙarfi ba a nan a salati, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi su wane iyalai ne, amma suna shiga ciki. Don haka annabi Nuhu nan Allah ya tabbatar da waɗanda ahlahu su ne wanda suka yi imani da shi.
Mata tai ba iyalai ne bace, ɗanai ba cikin iyalai ne ba ne, don shi dukkanin su ba tsarsar da su ba. Sai Allah ya ce waja'alna dhurriyyatahu.
وجعلنا ذريته هم الباقين. تركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين.
Inna kadhalika.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Sai Allah ya ce waja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Allah sai ya ce sai mun ka sanya zuriya annabi Nuhu su suka wanzu bayan ƙasa. Ne shi malamai ke cewa annabi Nuhu shine al-abu Thani lil bashariya, shine uba na biyu ga mutane. Uba na farko shine Annabi Adamu. Kowa an halitta daga Annabi Adamu da Hawwa'u. To duk waɗannan mutanen da suka zo daga Annabi Adamu da Hawwa'u har suka kawo shekara 1000 lokacin annabi Nuhu, to gaba ɗaya an halakar da su, sai ‘yan kaɗan waɗanda suka yi imani da annabi Nuhu. Waɗanda suka yi imani da annabi Nuhu sai ya sa su cikin jirgin ruwa. Da ya sa su cikin jirgin ruwa bayan an gama tufana, to su ma sai Allah ya karɓi rayuwarsu, babu wanda ya haihu cikinsu. Don haka zuri'a su bata tsaya ba. Zuri'ar wanda ta tsaya kawai shine annabi Nuhu. Don haka duk wanda a bayan duniya yana da wani annabi shine annabi Nuhu kafin a kai ga Annabi Adamu. Don haka wani ya taɓa ce ma wasu shi jika annabi Nuhu ne, suka yi ta mamaki. Sai daga baya zaka ji Allah ya ce waje alna zuriyatahu humul baqin. Mun sanya zuriya Annabi Adamu, kamar mutum zai ce maka dan Annabi Adamu ne. To amma kace dan Annabi Adamu kake baka burge kowa, kowa ya sa kowa dan Adam ne. To amma in ka zo inda mutane da ba su sani ba kace kai jikan annabi Nuhu ne, sai su yi ta mamaki aka ka gane zuwa annabi Nuhu. Sai Allah ya ce waje alna zuriyatahu humul baqin. Mun sanya zuriya annabi Nuhu su kasance su ne waɗanda suka yi saura. Ya zo cikin hadisai ba su inganta ba, ya zo cikin Isra'iliyat, haka ya zo cikin hadisai ba su inganta ba, wasu hadisan na sunan Tirmidhi cewa annabi Nuhu ya ba 'ya'ya guda uku, da Samu da Hamu da Yafisu. Samu shi ya haifi Larabawa, Hamu shi ya haifi baƙaƙe, Yafisu shi ya haifi Rum. Don haka sai ya kasance waɗannan su ne zuriya ta, amma dai wannan asar ɗin ba su inganta ba. Babu abin da ke hana ta cewa kila haka aka yi, amma dai a tabbas tabbata irin wadda ake amfani da tabbatar da hadisi, to wannan abin bai tabbata ba, bai inganta ba. Amma abin da ya tabbata, Qur'ani ya tabbatar, shine zuriya annabi Nuhu sun kasance su Allah ya wanzar bayan ƙasa, su suka yi ta zama bayan ƙasa. Don haka duk wanda addare yau cikin mutane to yana cikin zuriyar annabi Nuhu alaihi salam. Sai Allah ya ce watarakna alaihi fil akhirin, sai muka ban mai kyakkyawan ambato a cikin mutanen ƙarshe. Yanzu saka mutum ya haifi ɗan shi ya samai Nuhu, ya an ce annabi Nuhu sai kowa ya ce alaihi salam, sai mutane su ji shi mutumin kirki, mutumin kirki, mutum mai nagarta, mutum da yake kusa ga Allah. Shine watarakna alaihi fil akhirin, muka bar mai kyakkyawan ambato a mutane wanda suka zo daga baya. Kuma Allah yakan wa mutanen kirki ɗaya ne irin wannan. Su mutanen kirki su Allah ke ban ma kyakkyawan ambato a baya. Mutane in sun kirki a baya, za a samu wasu a baya sun yi kirki, sai kasance waɗanda suka yi kirki yau suna ganin kima waɗanda suka yi kirki a da. Mutane in sun yi rashin kirki a da, akan samu wasu waɗanda suka yi rashin kirki a yau, amma waɗanda suka rashin kirki a yau ba su girmama su, ba su ganin girman su, ba su ganin girman su. Don haka ba ƙaramin abu ba ne wata rakna alaihi fil akhirin, mun ban mai, za mu ji Allah yana ambaton wannan ga annabawa daban-daban. Mun ban mai kyakkyawan ambato ga mutanen ƙarshe. Yanzu bari mu ba ku misali. Yanzu annabi Nuhu ba da shi da wasu ba ne yayi ta kira alfa sanatin illa 50 aman, shekara 50,000 yana kiran su ga Allah ba su yi ba. Ina suke waɗannan? Su wane su? An mantar da su, ba ruwan kowa da su. Yau ya ci annabi Nuhu ga kunan duka, ga dubbanku, ga miliyoyinku a duniya suna girmama annabi Nuhu, suna ganin annabi Nuhu mutumin kirki. Yau akwai wanda ba su yarda da annabi Nuhu ba, amma ba su girmama waɗancan da ba su yarda da annabi Nuhu ba. Misali in baku ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ɗan shi ya rasu, sai mushrikan Makka suka cewa batara Muhammadu, Muhammadu shikenan an yanke mai baya, domin in mutum bai da ɗa namiji bai da mai gado ne. Sai suka ce Muhammadu shikenan an yanke mai baya. Sai Allah ya ce inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah ya ce tabbatun suna magana ɗiya mu da muka baka tafkin alkausar, Kai ai babban ni'ima muka yi ma, da haka fasalli li rabbika wanhar. Yanzu fara sallah ga Ubangijinka, sannan ka yi suka, ka soke raƙumai, ka ba su sadaka, ka yi godiya akan wannan ni'imar da muka yi ma. Inna shani aka, haƙiƙa maƙiyinka, huwal abtar, shi an mai yankakken baya. To yanzu masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam dawa dawa kuka sani? Akwai Sayyidina Abubakar ko? Yanzu ne in ka tambaye Sayyidina Abubakar, akwai wa Abubakar, akwai su da yawa. Watan Allah ya yi albarka ga bayan Sayyidina Abubakar saboda yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka mutane da yawa sun samu ɗansu Abubakar. In ka ce Umar fa, da yawa. In ka ce Uthman fa, da yawa. In ka ce Ali fa, da yawa. In ka ce Aisha fa, da yawa. In ka ce Hafsa fa, da yawa. Saboda me? Yanzu mu muka ce ɗazu, mun ce mutanen duniya sun kai biliyan 8, amma cikin waɗanda an musulmi cikin su biliyan 2 da wani abu. Cikin biliyan 2 da wani abun nan zaka samu Abubakar da yawa. Shi bai taɓa tun suna Muhammadu, shi Muhammadu ya fi kowane suna yawa a duniya. Cikin mutum biliyan 8, mutum biliyan 8 gaba ɗayan ka haɗe, nawa ɗaya an musulmi? Ba biliyan 2 da wani abu ba? Amma yawan Muhammadu Muhammadu da suke yi, sauran kahiran duk sunan da suke babu sunan da ya kai yawan sunan Muhammadu a duniya. Shi ya fi kowane suna yawa. Shi a je shi gehe. Yanzu masu son shi kawai, duk ina so ku gane wata rakna alaihi fil akhirina ne, yadda Allah ke bamma mutane zance ambato na ƙwarai a rayuwarsu ta ƙarshe. Yanzu Abubakar babu iyaka, za ka samu mutum miliyan kaza sunansu Abubakar, za ka samu mutum miliyan kaza sunansu Umar, za ka samu mutum miliyan kaza sunansu Uthman, mutum miliyan kaza sunansu Ali, mutum kaza sunansu miliyan kaza sunansu Aisha, mutum kaza sunansu Talha, mutum kaza. Duk masoyan Annabi sun samu wannan. Kuma duk masoya ne a yau duniya mutum biliyan 2 da wani abu ne. Akwai makiya ne, akwai Abu Jahali. Ka taɓa jin Abu Jahali? Yanzu duk kahiran nan masu ƙiyayya da Annabi, mutum Denmark ya yi katun ɗin Annabi, mutum ya soki Annabi, mutum ya zagi Annabi a America ko a Denmark ko a wata ƙasar Turai, ka taɓa ji ayyukan mai ɗaya ce wai samu Abu Jahali? In mu yi koyi wata na alaihi fil akhiri da ke na a'a, shi an yi cleaning, an shahe shi, an wuce, ya wuce. Duk da lalatattu in sun zo a baya, babu mai tattalin ya haɗa kai ne da lalataccen farko. Kuma haka yake ko yanzu ko a al'umma, in ka lalace, in ka tafi yanzu zaka ji ana magana ana cewa Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello, ko yana tattalin ya ce shi ai jagoran mu, kowa yana so a mai sarauta ta Sardauna, Sardauna shi ba ya ce ɗan siyasa ne irin waccan Sardauna ne ba Tafawa Balewa, kowa na tattalin ya laƙa kai ne. Sheikh Abubakar Gumi kowa na tattalin ya ce irin nashi. A lokacin su akwai 'yan daba, 'yan daba yanzu ba su cewa su ba a yi musu irin wacce, babu ruwan kowa da kai. In ka lalace to da gare ka an ƙare, babu ka, babu mai son ya aza alaƙa da kai. Amma in ka zan mutumin ƙwarai, ko wanda bai da alaƙa da kai kawai sai yana son alaƙa da kai. Saboda yadda yake son Abubakar sai samu ɗane Abubakar, ya samu ɗane Umar, ya samu ɗane Uthman, ya samu ɗane Ali, ya samu ɗiya ta Fatima, ya samu ɗiya ta Aisha. Duk saboda me? Saboda waɗancan mutanen kirki da suka wuce. Shine Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin, muka ban mai kyakkyawan ambato a ƙarshen zamani. Yanzu mutanen da an Nuhu, Nuhu, Nuhu da Nowa, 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 Allah ya san iyakarsu. Kowa yana so a ce mai Nuhu, domin Nuhu mutumin kirki ne, kuma Allah ya albarka gare shi, ya bar kyakkyawan ambato game da shi a ƙarshen zamani. Sai Allah ya ce salamun ala Nuhin fil alamina, amincin Allah ya tabbatar ma Annabi Nuhu a cikin talikai. Wasu malamai suka ce wa tarakna alaihi fil akhirin, mina muka ban mai a ƙarshe salamun, aminci muka ambatan mai. Don haka da an ce Nuhun sai a ce alaihi salam, shine wa tarakna alaihi fil akhirin, muka ban ma Annabi Nuhu a ƙarshen zamani salamun, aminci. Don haka Nuhun sai a ce alaihi salamu, wancan salamun da Allah ya ce ya ban mai a mutanen ƙarshe, salamun ala Nuhin fil alamin, aminci ya tabbata ga Annabi Nuhu cikin talikai. Sai Allah ya ce inna kadhalika najzil muhsinin. Ka karanta? Sai Allah ya ce inna kadhalika najzil muhsinin, haƙiƙa mu haka muke saka mu masu kyautatawa. Watan wannan abin da muka wa Annabi Nuhu ba shi kadai ba ne. Yanzu ba mun faɗi Sayyidina Abubakar ba, mun faɗi Sayyidina Umar, mun faɗi Sayyidina Uthman, to su ma Allah ya ban musu kyakkyawan ambato a mutanen da za su zo baya. Ya ce Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, su ma wata rakna alaihim fil akhirin, Allah ya ban musu kyakkyawan ambato a baya. Sheikh Muhammad Misal Uthaymeen yake cewa abin da Allah ke nuna an karɓi ayyukan mutanen nan shine kowane lungu da saƙuwa ne musu addu'a kullun. Sai ka ce wal a'immatil arba'atil mujtahidina, da su ake. Kawai Allah ya sa bakin mutane na ta yi musu addu'a. Na yan na ana karatun Muwatta ana ce qala Malikun rahimahullah, ta ana tafsiri ya ce Malik ya ce, Can ana fassara kaza a ce Shafi'i ya ce, can ana kaza kaza a ce ga mazhabar Abu Hanifa. Abin da ke nuna Allah ya karɓi aikin su, haka ana ta ambaton su, ana yi musu addu'a. Ko ambata sai ce rahimahullahu. Imamu Malik ya ce, sai a ce rahimahullahu. Addu'ar wannan da addu'ar wancan da addu'ar wancan. Don haka sai Allah ya ce inna kadhalika najzil muhsinina. Yadda muka wa Annabi Nuhu haka, na farko muka tsarsar da shi cikin bala'i mai girma, ya kira mu muka ansa mai. Na biyu muka ban mai kyakkyawan ambato a ƙarshe. To haka muka wa muminai. Haka duk wanda ya kira mu mumini muna karɓa mai, mai muhsini mai kyautatawa muna karɓa mai. Duk wanda ya shiga bala'i muna tsarsar da shi idan ya kira mu. Haka kuma duk wanda ya yi abu mai kyau to muna ban mai kyakkyawan ambato a ƙarshen duniya. Innahu min ibadina almu'minin.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Thumma
ثم أغرقنا الآخرين.
Allah ya ce innahu min ibadina almu'minin. Hakika shi Annabi Nuhu yana cikin bayin mu'minai. Ya samu yabo, Allah ya tabbatar mai mumini ne wanda yake annabi ne. Daraja ta annabci ta fi daraja ta zama mumini. Daraja ta manzanci ta fi daraja ta zama annabi. Annabi Nuhu annabi ne, Annabi Nuhu manzo ne. Daraja ta ulul azmi ta fi daraja ta zama manzo. Amma sai Allah ya kira shi da siffan muminai. Saboda me ya ce inna kadhalika najzil muhsinina? Domin muminai su ma su kiyaye. Watan shi ma nan ya shiga siffa ta muminai. Akan yi haka sai a ambaci abu da siffa mafi karanci da aggarai domin a nuna ma ma'abuta wannan siffar cewa wannan abin yana da muhimmanci. Haka Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Sai ce Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, ma'abuta ilmi sun shaida, ba wanda ya cincinta a bauta ma da gaskiya sai Allah. To ina annabawa? Suna cikin ma'abuta ilmi. Allah ya ce Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, sai ce ma'abuta ilmi. Zaka ma'abuta ilmi, ya ku malamai, ya ku masana, ya ku masu tauhidi, sai aka sawo annabawa ciki. Kaga siffa ce ta annabi ya fi malami, amma a nan sai aka kira su da malamai. To irin nan ne sai Allah ya ce innahu min ibadina almu'minina. Shi Annabi Nuhu yana cikin bayan mu'minai. Domin kaga wannan abin da Allah ya keɓance Annabi Nuhu da shi, wannan abin da Allah ya wa Annabi Nuhu, na farko an sa addu'a ta yi, jin kira ne ya fishe shi cikin kunci, da kuma ban mai kyakkyawan ambato a ƙarshe. Inda an ce haka muka wa manzanni, da sai kai ka yanke tsammani ko ka shiga cikin matsala ko ka karanta ni ba manzo ba, ni ba annabi ba ne, Annabi Nuhu aka wa. Sai Allah ya ce innahu min ibadina mu'minina. Hakika shi na cikin bayan mu mu'minai. Haka wannan aikin Allah ne ga bayi mu'minai. Kai ma in kai imani, to ta kasancewa Annabi Nuhu mumini ne, Allah ya mai wa'annan abubuwa. Ga kai ma in kai imani yau, to Allah zai yi maka wa'annan abubuwa. Za ka karanta suwa ce gare ka domin ka fahimta. Sai Allah ya ce thumma aghraqna al-akharina. Sannan muka nutsar da saura wayanda ba su bi shi ba, wayanda suka yi mai taurin kai, wayanda suka kira shi da kafinta, wayanda ba su hau wannan jirgin na ruwa da ya yi ba. Sai Allah ya ce sai ya nutsar da su domin ya nuna cewa haka ya kawo muminai, kuma haka ya kawo waɗanda suka saba wa muminai. Don haka ba daidai ba ne a saba ma muminai, ba daidai ba ne a saba ma hanyar muminai. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Duk wanda ya yi ma annabi kangaranci, ya bi hanyar da ba ta muminai ba, to za mu bishe shi ta inda ya bi. Don haka biya hanyar muminai shine daidai. Annabi Nuhu wannan siffar ta imani ta sa Allah ya mai abin da ya yi mai. Sannan sai Allah ya halakar da waɗanda suka saba mai. Allah ka ban mu a hanyar muminai da hanyar biyarsu da kuma hanya ta roƙonka idan mun shiga tsanani. Ya Allah, ka sa muna kyakkyawan ambato a ƙarshen zamani, bayan mutum ya wuce shekara da shekaru a dinga ambato ne Allah, ana Allah ya mai rahama, ana ya kyauta ga abin da ya yi. To sai ka yi ƙoƙari kai ma ka bar wani abu, sai in ka wuce kuma wannan da wanda ya bar ilmi da wanda ya bar wani abun ƙwarai ana ambato, sai ya kasance in dai ka samu imani, shi imani shine sharaɗi. In ka samu imani to za in ambace ka da kyakkyawan abu, sai kuma ya kasance ya zama maka alkhairi a rayuwarka ta duniya da rayuwarka ta lahira. Allah ya karɓa mana. Anan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke iya ansawa.
To, alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri. Mai tambaya ta farko yana tambaya akan, ya ce ko zai iya yi wa mahaifiyarsa sadaka alhali tana raye?
Eh, mutum na iya wa mahaifiya ce sadaka tana raye. Ita sadaka kana iya ma kanka, ka yi ma wani. Tana cikin ibadun da kana iya yi ma mutum shine sadaka. Haka addu'a. Addu'a ma kana iya yi ma wani addu'a yana raye. Kana iya Allah ka ji kan wani in ya rasu, ko Allah ka yi mai kaza, ko Allah ya sa shi aljanna. Nan muna ce Allah ya sa mu aljanna, duk ku ce amin. Duk kuna raye amma kuma ayi addu'a ku ce amin, kuma ayi muku addu'a. Don haka da addu'a da sadaka duk yana cikin abin da ake wa mutum idan yana raye. Don haka babu iskali, ana iya mata sadaka. Kana iya gina masallaci ka ce mahaifiyarka ka gina malada ta kai gare ta ko tana raye, ko mahaifinka, ko ka ciyar da miskinai ka ce ka yi a kan mahaifinka ko mahaifiyarka, daidai ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce ala gafarta malam, shekaru 10 da suka wuce ya balaga, amma da azumin Ramadana ya zo ya yi azumi takwas kacal. To yanzu ya zai yi da sauran kwanaki 22 da ya sha a wancan lokaci?
Abinda za ka yi shi ne kai ta istighfari da tuba zuwa ga Allah, kuma ka ranka. Ka ranka sai ya ƙara sa ka saba da azumi. Sannan akwai malaman da ke ganin rankawan ma ana rankawa. Don haka ina baka cewa ka ranka. Wata akwai malaman da ke ganin a'a, in baka yi azumi ba ya wuce baka rankawa, tunda da gangan ne baka yi ba. Wannan mazhabar tana da ƙarfi, amma akwai masu ganin cewa ana rankawa. Don haka yanzu abubuwa biyu zan haɗe ma. Na farko kai ta istighfari da tuba zuwa ga Allah, na biyu ka ranka. Wannan kenan. Na biyu, wannan izina ne ga iyaye da ba su koya ma 'ya'yansu azumi. Ana koya ma 'ya'ya azumi, duk ba a koya ma yaro azumi kafin ya kai shekara 10 ba ya fara yi. Bayan ya kai shekara 10 a fara nuna mai ya dinga cikawa. Ba wai tilas ba ne, Allah bai ɗora mai ba, amma domin ya saba. Sahabbai wallahi alaihi hadisi ya inganta a Bukhari da Muslim, suna sa yaran su ƙanana su yi azumi, sai su tafi musu da kayan wasa a masallaci. In yaro ya yi kuka saboda yunwa sai a bashi kayan wasa, sai kasance wasa ta tayi mai hankali. Wata ya taso dai ya saba da azumi, ya taso dai ya saba da azumi. Don haka iyaye ku saba ma 'ya'yanku da azumi. In ku saba musu da azumi, shi ke sa in sun balaga su iya yi, musamman 'ya'ya mata. Mace wata na balaga da shekara 13, wata shekara 14, wata abin da bai kai haka ba kila har shekara 12. Sai ya kasance sadda tana 'yar shekara 7, 8 ba saba mata da ta yi biyu, uku, huɗu, sai kasance ko ta kawo shekara 10 sai ta kasa. Ko azumi nawa ɗanka ya yi da shekara 7, to in wata shekara ta zo ka sa shi ya yi competition da kai dai. To wata shekara azumi kaza ka yi, to yanzu fa, yanzu dole za ka ƙara, ya ta ƙarawa kafin ya balaga ya san ko shekara ɗaya ne ya taɓa yi cikakke. Don haka wata shekara in ta zo ya saba da yi cikakke. Amma da yawa iyaye na sakaci a wannan fanni. Don haka 'ya'ya musamman mata sai a kai su gidajen mazansu ba su iya azumi ba, ba su saba da azumi ba. Don haka a ji tsoron Allah a gyara, wallahu ta'ala.
Wannan yake cewa ya yi tafiya a cikin watan azumi amma a cikin yankin garinsu, ba wata jiha ya je ba. Ya ce kuma ya ɗau azumi sai ya ji yana shan wuya, ko ya halatta ya aji azumi?
Ya danganta ina ya je. In inda ya je ana ce mai tahiya, ko cikin jiha guda ce yana iya azumi. Duk tafiyar da ya iya aji azumi, duk tafiyar da ake wa ƙasar ana iya aji azumi. Don haka in hakan ta yi ya sa ya aji azumi akan tafiyar, to yana da uzuri sai ya ranka. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sai sai ya ranka bayan azumi ya wuce, ko da cikin jiha ɗaya ne, inda tafiyar ta kai a ce wani yayi tafiya, ina wani yayi, wani yayi tafiya, to ina iya aji azumi, wallahu ta'ala.
Wannan ce malami ne hukuncin kunna turaren wuta ga mai azumi?
Turare ko na wuta ko na fesa bai kare azumi. Ko ƙanshi ya shiga, ko hayaƙi ya shiga, ko ƙurar hanya ana tafiya, kila wani wuri ne da adda yashi da yawa ko tsakuwa da yawa, ƙura ta taso ta shiga maka, ba ta kare azumi. Na farko ba abinci ba ce, na biyu ba ta kaiwa ciki. Haka turare shi ma ba abinci ba ne kuma baya kaiwa ciki. Ko da ka ji makaki ne ko ƙanshi ne, wannan baya kare maka azumi, wallahu ta'ala.
Wannan ce mutum ne ya yi mafalki gab da lokacin da ladan zai kiran sallah, ma'ana ƙarfe 5:25. Bayan ya falka sai ya ga mani na masa zuba, kuma ya ci gaba da masa zuba har tsawon awa ɗaya. Ya ce tambayar sa a nan shine ko zai ci gaba da zai wankan janaba alhali mani na masa zuba, ko kuma dole sai ya ɗauke? Sannan kuma ya hukuncin azuminsa, zai yi kafara ko kuma azuminsa ya yi?
Na farko dai ya binciki likita. Awa guda ba haka haka ne gaskiya. Lahiya ta yi tana da muhimmanci, don haka ya garzaya asibiti ya fara binciken likita.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ga abin da ya sa hukunci na fiqihu na azumi ne yana nan. Mafalki baya kare azumi. Don haka cikin mafalki ne yayi ya gama ni na fitan mai, amma fa in shi yayi istimna'i bayan ya farka, tunda ya magana awa ɗaya, to istimna'i yana kare azumi. Don haka amma in dai cikin mafarkin ne mani ya fara fita ko da ya farka kuma ya ga yana zuba, to azumi ne yana nan. Mafalki ko da rana ko da safe ko wani lokaci aka yi mafalki ko mani ya fito, azumi bai kare ba. Wallahu ta'ala.
Wannan ya ce malam, ya ce ina yin ma mahaifin malam addu'a Allah ya bashi lafiya. Amin. Allah ya ƙara ba lahiya, ya ƙara ba lahiya.
Amin.
Tambaya ta a nan ita ce, limami ne a cikin karatun sallah sai ya ambaci aya cewa Muhammadu Rasulullah. Ya ce shin dole ne sai mamu sun ce sallallahu alaihi wasallam? Ce Allah ya ƙara malam lafiya.
A'a, ba dole ba ne. Wasu malamai ma suna ganin ba a faɗi sai a sirce, amma in an faɗi akwai sallah inda duk malamai, ku kiyaye. Yanzu akwai bambanci, akwai wanda suka zaɓi cewa ba a yi da cikin sallah da cikin iliman na huɗu ba, duk suna ganin an umarci mutane su yi shu ne, ba a umarce su yi magana ba. Don haka ya ambata ba za a yi a bayyane ba. Cewa ba za a yi a bayyane ba shine ƙauli mafi inganci. Amma wanda ya yi fa akwai sallah ta, akwai sallah ta, sallah ta bata ɓaci ba inda dukkan malamai don an ambaci suna Annabi sallallahu alaihi wasallam kai mai salati. Amma dai an koyar da yin shu cikin sallah, ba a koyar da magana cikin sallah ba. Don haka rashin yi a bayyane shi ya fi, wallahu ta'ala.
Wannan ya ce ya samu accident da mota a cikin gari, yana tafiya sai ya bugi wani dattijo ko tsoho da mashin, kuma ya samu kariya, har ya kai shi asibiti ya yi jinyar sati biyu, a wata biyu. Bayan wata biyu sai Allah ya karɓi ransa. Tambayar sa, shin zai kafara ta azumi?
Duk wanda akwai irin wannan maganar na sanadiyya, duk wanda ka yi sanadiyyar yin accident, a ce kai ka buga mai wani abu ko kuma accident da ya faɗi na mota, sai kasance bai mutu nan take ba, ka kai shi asibiti. Abinda malamai suke cewa asibiti sai an bincika mik kashe shi. Idan yana kwanci bisa gadon asibiti ya zan wani ciwo ne ya samu nan, tunda ya ce wata biyu ya kashe shi, ba daga mikin wancan ba ne, to babu diya babu kafara. Amma in sanadiyyar wancan ciwon ne shine ya ci gaba, to ko ya kai shekara ɗaya in shi ya sanadiyyar mutuwa tai, sai ya yi kafara kuma sai ya biya diya. Don haka abin da ake kula yanzu, misali kana iya kiɗe mutum da mota, ka kiɗe shi da mota a kai shi asibiti a kwantar da shi, sai wasu su shigo su kashe shi bisa gadon asibiti. Kaga wani kisa ne daban. Sai ya zo asibiti sai ya ɗauki wani ciwo a asibiti, sai kasance na ya ɗauki wani ciwon kuma an tabbata sanadiyyar wancan ciwon ya mutu ba wannan da ka kare shi ba, to babu kafara kuma babu diya. Amma in daga raunin wannan ciwon ne, shine kullum ake treating, ake cewa ciwon ne ya kai kaza, ciwon ne ya rasu da shi, to lalle sai ka yi kafara kuma sai ka ba da diya. Wannan kuma shine ga mafi yawa, mafi yawan waɗanda ake accident a kai su asibiti da accident ɗin ne suke mutuwa. Amma dai ita amana ce ta ilmi, malaman fiqh suna faɗin in ba kaza ba to baya wajaba. Wallahu a'lam.
Na'am. To wannan na tambayar cewa idan ko mutum zai iya yin arwalla a ban ɗaki bayan ya yi wanka ko da bai sanya tufafi ba?
Eh, mutum zai iya yin alwala, kuma in ban ɗaki ne, inda ake wanka ɗaya ne yana iya bismillah ta ga fili, in kuma inda ake kashi da fitsari ne sai bismillah a ciki a ɓoye, amma ya bismillah sai alwala. Don haka ana alwala wurin da ban ɗaki, wallahu ta'ala.
To wannan kan labari ya ba su ba tambaya ba. Malam, mutum ne mamar shi tana faɗin ƙarya sai ta kafa shi a matsayin shaida. To mun ji labarin.
Sai ya yi mata wa'azi a hankali da hikima da za ta fahimta da za ta gane ba, amma bai ƙure ta, bai tuke ta, bai cewa, bai nuna cewa, bai turke ta cewa la ba gaskiya ba ne, ba. An tambayi Sheikh Salih Fauzan game da mahaifin mutum na bidi'a yana sabawa ne, ce ka bi shi a hankali. Ko za ka bi wa'azi ka bi shi a hankali da sassauta murya, kakkai mai abin da zai zama tozarci gare shi. Ba ga Annabi Ibrahim da baba ne ba shi da ke bautar gumaka, amma ya abati ya abati ya abati yake cewa da tattausa murya da kalamai masu nuna cewa yana so ne iyaye ana biyar su, ana musu ladabi da biyayya, ba sai suna akan gaskiya ba ko suna akan ba gaskiya ba, ba a fito na fito da su, amma ba a bin su ne akan abin da ba gaskiya ba. Ka kiyaye. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Kai ne abba za ka yi musu ladabi akan wannan ba, amma sai Allah ce wa sahibu ma fi dunya ma'rufa. Don haka ana yi musu zancen ƙwarai, ana yi musu magana ƙwarai, ana bibiyar su a hankali, Ko da ba akan daidai suke ba.
Na mai wani tambaya yana cewa ya saba ya aza ruwa a cikin rana domin su yi zafi ya wanka da su, sai ji wani ya ce masa suna kawo yin haka yana kawo talauci, wani kuma ya ce masa wannan ba kyau. Ya ce shi malam da gaske ne?
Ya zo daga Nana Aisha cewa wannan yana kawo baras, amma bai inganta ba daga Nana Aisha. Amma ana ruwaito shi daga Nana Aisha, don shi mafi yawan jama'a suke cewa babu kyawu, suna dogaro da wancan asar ne na Nana Aisha, amma dai asar ɗin bai inganta ba. Wallahu ta'ala. Shi kenan.
Eh, to.
Yaushe za mu fara neman taimakon marayu? Na? Eh, ya kamata mu fara ansa taimakon marayu da wuri. 10 ga wata za mu fara? Sai insha Allah 10 ga wata za mu fara ansa taimakon marayu, da haka sai kowa ya shirya. Akwai tambaya ta ƙarshe ko mu tashi?
Eh, akwai dai masu neman addu'a saboda tambayoyin abu su har gobe. Akwai mai neman addu'a ya ce Allah ya saka malam da alheri, Allah na neman addu'a kan wani bashi da ake biyarsa, Allah ya hore masa. Haka kwamitin masallaci sun ce a sa wani bawan Allah da ya gina musu toilets na masallaci cikin addu'a, Allah ya saka masa da alheri.
To mu yi salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Allah ka gafarta mana zunubanmu. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت.
آمين. آمين.
Allah marasa lafiya cikin mu Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Masu buƙata Allah ka biya musu.
Amin.
Wanda suka yi wa'annan ayyukan na alkhairi da ayyukan alkhairi da aka yi daban-daban, Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi muna jagora, ka shiryar da mu ya rabbal alamin.
Amin.
Allah ka sa wa'annan wa'azi da muke da karantarwa da muke, Allah ka ba mu ikon aiki da su.
Amin.
Allah ka sa wannan wa'azin da Qur'ani ka yi muna, Allah ka sa mu bi hanya mafiya da zama daidai ya rabbal alamin.
Amin.
Allah ka sa mu bi hanya madaidaiciya ya rabbal alamin.
Amin.
Wa'annan hanyoyin da ake gaya mana na kahirai da ƴan wuta, Allah ya sa mu kauce musu.
Amin.
Allah inda muka samu zamiya da kuskure, Allah ka yafe muna.
Amin.
Allah ka ganar da mu, Allah ka shiryar da mu.
Amin.
Allah ka ba mu ikhlasi ya rabbal alamin.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ka zaunar da jihar mu ta Sokoto lafiya.
Amin.
Da jihohin da a kusa da ita, da jihohin da arewacin Najeriya, da jihohin musulmi, Allah ka zaunar da su lafiya.
Amin.
Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Allah ka zaunar da sauran ƙasashen musulmi lafiya ya rabbal alamin.
Amin.
Allah ka yi mana tsari da fitintinu ya rabbal alamin.
Amin.
Allah ka taimaki shugabanninmu. Allah ka aza su ga dabarar da ke amfanin su ta amfani jama'ar da suke shugabanci.
Amin.
Allah ka tilasta musu yi muna adalci.
Amin.
Allah ka hana musu yi muna zalunci ya rabbal alamin.
Amin.
Duk da lamari yayi tsanani, Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Duk da lamari yayi tsanani, Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ka yi mana tsari daga azabar kabari.
Amin.
Allah ka sa mu aljanna. Allah ka yi mana tsari daga wuta.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.